Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadaniyat. Cikin abin da ya kamata mu tsinta a wannan wata mai albarka shine muhimmancin sahur. Sahur ya zo a cikin hadisi: "Tasaharu fa inna fi sahuri baraka." Ku rinka yin sahur saboda a cikin sahur akwai albarka. Yana da muhimmanci, ba burgewa bane mutum ya ce wai shi yayi azumi ba sai yayi sahur ba. Indai mutum ya samu dama ya tashi, to ya ci wani abu, ko da ƙwayar dabino ne ƙwaya ɗaya mutum zai ci da sunan sahur, ko wato ruwa, mutum ya sha ruwa kaɗai da sunan ya tashi ya yi sahur, ko shayi da sunan ya tashi ya yi sahur, ko duk abin da Allah ya hore masa, ko mun nauyinsa ko mun karancinsa. Wannan sahur ibada ne kuma addini ne kuma akwai lada. Sannan kuma daidai lokacin a shi sahur ɗin lokaci ne da Allah tabaraka ta'ala yake karɓan addu'a bayan shi. Kaga ashe mutum musulmi da azumin ya tashi a daidai lokacin sahur ɗin yana yin sahur ɗin kuma yana addu'a, to wannan wata riba ce ba ƙaramar riba ba, bai kamata mu yi sakaci da wannan ba. To amma yau al'amura sun canja, mutane sun manta da sunna da yawa, sai su manta da sunna za su yi azumi. Wani ma hira yake a cikin abokanai yana wala a'a ba ai sahur sai mata ai, ko kaji ana ganin cewa wadda ma yake tashi yake sahur wato mai rauni ne shi. To wannan ba daidai bane ba, ba rauni bane ba, a sunna ne mutum ya tashi ya wani abu da zai amfane shi, musamman lokacin sahur ɗin nan lokaci ne mai amfani. Sannan kuma gangan jikinka yana da haƙƙi a kanka, wa inna li jasadika alayka haqqa. Annabi ya ce gangan jikinka yana da haƙƙi a kanka, ba wai mutum zai zo yana ta wahal da kansa saboda yana ganin zai iya jurewa ba. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Kenan lafiyar mutum ya ci abinci din yana da kyau ƙwarai da gaske. Fatan mu Allah ya sa mu dace, Allah karɓa azumin mu. Assalamu alaikum